إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, wanda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadidi. Jan da muka yi jiya ba mu ƙara sahi ba, don haka alaramma zai ƙara wannan ja, sai mu ƙara aya ɗaya da ta rage mana a ƙarshen wannan ja, insha Allahu. Wala Allah idan da lokaci sai mu ci gaba. Alaramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Na'am.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها. قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka bayyana jiya, wannan aya tana ɗauke da saƙonni kusan kala huɗu. Saƙo na farko mun yi bayani a kansa, shine kare zukata da kuma tankwaruwarsu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To a lokaci ya yi da ya kamata mutane su watsar da saɓon Allah, su watsar da aikin banza da tambele, su watsar da shirme da hayaniya da bankaura, su koma zuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala, zukatansu su rankwafa, su karaya, su tankwara, su gurfana gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan saƙo na biyu shine mutane su koma ambaton Allah ta hanyar yawan karatun Alƙur'ani, yawan zikirori, yawan tuna Allah, da tuna mutuwa, da tuna kiyama, da komawa gurin Allah wajen aikata kyakkyawa da kuma barin mummuna, da zikirorin safiya da maraice, da ambaton Allah a lokacin bacci da tashi, da sauran lokuta waɗanda yin hakan yana sa mutane Allah Maɗaukakin sarki ya kusance su kuma su ma su kusance shi. Saƙo na uku shine faɗin Allah cewa wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu. Kada mutane su zamanto kamar waɗanda aka bawa littafi tun kafin su su zo. Ma'ana shiga cikin harkar Yahudawa da mu'amala irin tasu, da zamantakewa irin tasu, da gudanar da rayuwa da tsarin tafiya da harkoki irin yadda su suke yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada mu yadda wannan ta same mu a cikin tsarin rayuwarmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo mana wannan don ya zamanto izina gare mu. Jiya mun ba da bayani dangane da wannan gaba ta irin yadda Yahudawa suke tsakaninsu da Ubangiji, da yadda mu'amalarsu take tsakaninsu da addinin Allah, da annabawan Allah, da littattafan Allah, da shari'o'in Allah, da dokokinsa. To akwai gaba kusan guda biyu da ta saura dangane da wannan ainihin wato ayoyi guda biyu.
Gaba ta farko ita ce irin yadda ya kamata mutane su koma ga Allah, su gane cewa rayuwa ta duniya da lahira tana yin daɗi ne yayin da ɗan adam ya zamanto yana da alaƙa da Allah mai kyau. Idan alaƙar bawa da Ubangiji ta ɓaci, to komai na wannan bawan yana iya lalacewa. Amma idan ya yi haƙuri ya kyautata alaƙarsa da Allah, to komai nasa na iya gyaruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Alaramma, walau anna ahlal qura amanu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu, da a ce mutanen alƙaryu, mutanen garuruwa, mutanen ƙasashe, mutanen gurare, mutanen da Allah ya halitta ya baza a duniya, amanu, za su yi imani, cikakken imani. Wannan fa maganan ba wai kafirai ake wa magana ba, ana magana ne da muminan. Ai bi ma'ana su gyara imaninsu kuma su jaddada shi, sannan su ƙara masa fawa da ƙarfi. Da a ce mutane za su ƙara inganta da gyara imaninsu da Allah da alaƙarsu da Allah da kuma inganta biyayyarsu ga Allah, wattaqau, kuma su ji tsoronsa, Allah ya ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, da mun buɗe musu albarkatu da alkhairai daga sama da ƙasa. Ina ma'anan albarkatun sama? Shine ruwa da rahamar Allah, dan rahamar Allah tana sauka ne daga sama. Ruwan sama na sauka ne daga sama, wanda a cikinsa akwai albarka mai ɗimbin yawa, akwai alheri mai ɗimbin yawa. Allah ya ce wallahi da a ce mutanen alƙarya za su yi imani, cikakken imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su ji tsoron Allah, cikakken jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sannan su biyayya ga Allah cikakkiyar biyayya yadda ya kamata, kowa ya iyakacin yinsa. Allah ya ce lafatahana alaihim barakatun minas sama'i wal ard, wallahi da na buɗe musu albarkar sama da ƙasa. To amma matsalar walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata ne, ƙaryatawa ta baki da kuma ƙaryatawa ta aiki. Wasu sun ƙaryata ƙaryatawar baki, wasu kuma sun ƙaryatawa ƙaryatawar aiki, wasu kuma sun haɗa da ƙaryatawar bakin da ƙaryatawar aiki. Kafirai su sun ƙaryata a baki kuma sun ƙaryatawa a aikace, haka ne ko ba haka ba? Musulmi kuma sun ƙaryata, sun gaskata a baki amma sun ƙaryata a aikace, haka ne? Masu imani kuma sun gaskata a baki kuma sun gaskata a aikace, da bakinsu da zuciyarsu da aikinsu duk ya gaskata, kuma wallahi su ne kaɗan. Jama'a, ana fahimtar magana da ke ku? Da Allah ka Allah ya ce walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata. Allah ya ce fa akadnahum bima kanu yaksibuna, da haka sai muka kama su da abin da suka kasance suna tsurwurta wa kansu na aikin sabo da zunubi. A wani guri Alaramma Allah ya ce walau annahum aqamu Taurata wal injila.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من الكتاب لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Wa ma unzila ilaihim min rabbihim.
وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau annahum aqamu taureta, da a ce mutane Yahudu sun tsayar da attaura, ko Nasara ma kuma sun tsayar da menene? Injila. Walau annahum aqamu Taurata wal injila, da a ce Yahudawa sun tsaye da attaura sun bi ta sau da kafa, Nasara sun tsaye da Bible sun bi hisawu da kafa, a lokutan da addininsu yake existing kenan, wanda lokacin shi yake ci. Me yasa Allah ya karkatar da maganar nan zuwa gare su a cikin Alkur'ani? Ana ce mana ne kamar mu ma da mun tsaye da Alkur'ani yadda ya kamata.
Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Domin su yanzu ba ta so ake ba, su maganar su ta kare. Yanzu Qur'ani ne ke ci, shine dan yayi. To amma Allah ya buga misali da su ne dan mu ma musulmi mu sha menene ruwan cikin mu, mu shiga taitayin mu dangane da al'amarin addinin mu, cewa su ma da sun tsaye da Attaura wal Injila, sun tsaye da Injila. Allah madaukakin sarki ya ce la'akalu ko wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da kuma abinda muka saukar musu daga ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ce la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Wallahi da sun ci sun sha daga sama gare su da kuma ta ƙarƙashin ƙasa. Allah ya zuba musu ruwa su samu amfani, ƙasa kuma ta tsirar, su girba, su nome, su gyara, su ci su sha ba tare da sun sha wahala ba. Ina fata an fahimta. Allah sai ya ce minhum ummatun muqtasida. A cikin su akwai mutanen da suke dama dama, yan tsaka tsaki, ita bata kangare ba, ita kuma bata yi da'a ga baki ɗaya ba. Sai ya ce wa kathirun minhum sa'a ma ya'maluna. Sai dai da yawa daga cikin su kuma wato yayi muni abin da suka kasance suna aikatawa. Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzan Allah alaramma ma asabaka min hasanatin.
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Na'am. Na'am.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم وكيلا.
Na'am.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول يكتب ما يبيتون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da kaga mai kyau ya same ka, to daga gurin wa yake? Daga gurin Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Abin kuma da duk kaga ya same ka mummuna, wannan kai ka jawo wa kanka. Da haka kar ka bata wa kowa lokaci. In dai kaga matsala tattare da kai, to na rantse da Allah kai ka jawo ta. Allah ba ruwansa da kai. Kawai shi abin da yake so ka bi shi ya baka roman shi. Amma daga ka ganka cikin matsala ko damuwa, to ka zargi kanka, kar ka zargi Allah subhanahu wata'ala. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula. Allah ya ce mun turo ka zuwa ga mutane ka zamanto manzo. Wa kafa billahi shahida ko? Allah madaukakin sarki ya isa ya zama shaida akan haka. An gane magana da kyau ko? Alaramma, Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أنتم بمعجزين في الأرض.
Na'am. Wa ma asabakum min musibatin, Allah ya saka alaramma. Allah madaukakin sarki ya ce abin da duk ya same ku na musiba fa bima kasabat aidikum. Na rantse da Allah hannunku ne ta tsoro wannan abu. A hakan ma kuma Allah wa ya'fu an kathir, yana muku afuwa da yawa, bai cika kama ku da mugunyar abin da kuke aikatawa ba. Yanzu idan da duk abin da Allah muka aikata masa zai kama mu da shi, na rantse da Allah babu wanda zai saura a doron ƙasa. Yasa a wata aya ce ma taraka ala zahriha min dabbatin ko? Ba yadda za a yi wani ya saura a doron ƙasa inda duk abin da muka yi sai Allah ya mana hukunci da shi. Ma taraka ala zahriha min dabba, ba wata dabba da wani ɗan adam da zai saura a doron ƙasar nan. Shi yasa duk wannan rigingimu da ka gani jama'a, duk wannan matsaloli da kuka gani, duk rashin walwala da kuka gani, duk fitintunu da kuka gani, duk tashe-tashen hankulan da kuke gani, duk yunwa da kuke gani, duk fatara da kuke gani, duk kuncin rayuwa da kuke gani, duk rashin walwalar da kuke gani, na rantse da Allah da tsadar abinci da komai da kuke gani, na rantse da Allah babu wanda suka jawo wa kansu face mutane waɗanda suke aikata sabo.
Shi yasa mutanen arziki a cikin Alkur'ani yawanci sai kaga suna cewa afatuhulikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Yanzu Allah zaka hallaka mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Akwai wanda duk aikin da ake na saban nan, na rantsi da Allah baya aikatawa shi. Ya tsira daga aikatawa, ya kuɓuta daga aikatawa, amma wane hi zai jangwalo mar masifa, wane hi zai je ya barkato abin. Idan aka tahi rugun tsumowa sai a hada da hi da bai aikata ba. Kaga ya jawo wani bala'i ko? Da haka duk matsalolin mu ne galibi. Da mun bi Allah da mun zauna lafiya. Akwai alkaryu da yawa da Allah ya bamu labarin cewa sun yi imani da Allah, Allah ya jiyar da su wani daɗi na lokacin da suka rayu har suka koma ga Allah ba su da matsala. Mun ji kissar Annabi Yunus, yadda Allah ya kare, yadda suka kare da Ubangiji da mutanensa, cewa da Allah maɗaukakin sarki mar faɗa akan guduwa da yayi, Allah ya sake tura shi zuwa ga waɗannan mutane da suka yi imani. Allah sai ya ce famatta'anahum ilahi, sai muka jiyar da su daɗi zuwa lokacin da suka gama rayuwarsu, daga ƙarshe muka share su. Saboda haka ba wani wanda zai rayu rayuwa mai daɗi. Yasa nan gaba, kamar yadda hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka bayyana, nan gaba Allah zai raba rayuwa ne gwargwadon ɗabi'un kowa. Wallahi in kaga kana zaune lafiya to ka ba Allah, in baka zaune lafiya to baka bin Allah. Allah zai raba duk wanda ya bi Allah, Allah zai mara rayuwa mai kyau. Wanda kuma ya ƙi, Allah zai masa mugunyar rayuwa. Da haka za a zo a bambance ne nan gaba. Kai nan gaba jama'a, har kafiri da musulmi za a dinga rayuwa. Kana ganin dan uwanka ka gani.
صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda duk ya aikata kirki, kamar yadda malaman tafsiri da suka zo kan wannan ayar wasu suka ce wallahi nan gaba za a dinga rayuwa ne kala biyu, masu rayuwar daɗi suna yi, masu rayuwar tsiya suna yi. Karkashin tafsirin wannan ayar akwai malaman da suka kawo wannan magana. Man amila salihan min zakarin aw unsa, Allah ya ce wanda ya mai kyau daga mace ko namiji ya aikata mana mai kyau, falanuhyiyannahu wa huwa mu'minun, yana mu'mini bawan Allah. Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu yi mana rayuwa mai daɗi. Ina so ku gane fa, rayuwa mai daɗi fa ba tana cikin wadata da yawan kuɗi ba ne. Galibi mutane idan an zo ana maganar rayuwa mai daɗi sukan hararo cewa su samu kuɗi shine rayuwa mai daɗi. Na rantse da Allah, rayuwa mai daɗi ba ta da alaƙa da yawan wadata. Wallahi ba ta da alaƙa kwata-kwata. Rayuwa mai daɗi tana da alaƙa da biyayyar Allah ne. Idan zuciyarka a wadace take da Ubangijinka, wallahi za ka yi rayuwa mai daɗi ko ba ka da naira. Wallahi ina so ka san in ma ba ka da kuɗi, idan kana bin Allah, Allah zai lankwaso mai kuɗi ya kawo ma kuɗi wallahi. Ko ya ƙi ko ya so, ko ya yadda ko bai yadda ba. Na rantse da Allah, Allah zai turo shi, shi da kanshi ya zo ya ɗauka ya baka. Ɗau an aukar han, ya yadda bare yaƙi, ko yaƙi bare ya yadda. Kai dai kawai ka yi rayuwa mai kyau, kar ka damu da cewa baka da shi. Baka da shi ba matsalar Ubangiji bane, ba matsalar Ubangiji bane, ba matsalar Ubangiji bane. Baka da wadata ba matsalar Ubangiji bane, baka da jari ba matsalar Allah bace, baka da ofis ba matsalar Allah bane, baka da shago ba matsalar Ubangiji bane. Wallahi babbar matsalar ka tsakaninka da Ubangiji shine ka bi shi yadda ya tsara maka, shine kawai matsalar. Idan kai wannan, na rantse da Allah, ba abin da Allah ba zai baka ba. Kuma za ka iya rayuwar baka da kuɗin amma ka fi kowa kwanciyar hankali. Baka da shi amma wallahi kana cikin nutsuwa. A dinga hango ka ana hango mawadaci, a dinga hango ka ana hango mai akwai, a dinga hango ka ana hango mai walwala. Amma na rantse da Allah, inda za a ritsa ka a ga meye ne a cikin akawun ɗinka, ko a ritsa ka a ga me ka taka ne wai kake wannan babakiran, kake wannan rayuwar, wallahi sai a samu baka da komai. Kawai Allah ne ya nutsar da kai saboda ka bi shi. Jama'a, ko kun fahimci wannan magana da kyau ko?
So alaƙar rayuwa mai daɗi ba alaƙa ce da wai kana da wadata ba. Galibi wadata matsala ce ma. Wadata matsala ce. Domin Allah ya ce mana inna ma amwalukum wa auladukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
To ina inda daɗin yake?
والله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce me?
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Wa man yuqa
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani wallahi dukiya ma da kuke ganinta da 'ya'yan da kuke tara wallahi fitina ce a gare ku. Nawa ne matan da suka kashe 'ya'yansu, abin nan iyayensu, abin nan mazajensu? To wannan alheri suka zama wa mazajen ko fitina? Fitina. Nawa ne 'ya'yan da suka gaggaura wa iyayensu mari? Mutum ya cire hannunsa ya mari uban shi. Wani ma ya kashe uban saboda ya zama hallakakken duniya da lahira. Yanzu wannan ɗan da zai ɗauki abun duka ya dake ka a matsayinka na uban shi, alheri ne gare ka ko fitina? Fitina ce. Nawa ne 'ya'yan da uba zai ce su je ya je ya yi ba zai yi ba, ya ce masa ya bar abu ba zai bari ba? Wannan yanzu alheri ne ga uban ko fitina ne? Fitina ce. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Sai Allah ya ce wallahu indahu ajrun azim. A gurin Allah ne lada mai girma, ta goma shi da alheri a gurin Allah yake, ba a gurin 'ya'ya da dukiya ba. Da haka Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku, kuma in Allah na magana ku saurara. Duk lokacin da aka zo aka ce qala Allahu, kai tsam da ranka. Duk abin da kake ka bari daga kaji ana cewa Allah ya ce, dan maganar ba karama ba ce. Fattaqullaha mastata'tu wasma'u, ku saurari maganar Allah, wa ati'u, kuma ku yi da'a gare ta, wa anfiqu, in Allah ya ba ku dukiya ku ciyar, khairan li anfusikum, in kuka yi haka alheri ne gare ku. Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda ya maganin bakar rowar da take cikin zuciyar shi, fa ulaika humul muflihuna, wannan su ne rabotattun duniya da lahira. Alarama a wani guri Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zahara al-fasadu, barna ta bayyana, bala'i ya bayyana, masifa da tashin hankali ya bayyana, fil barri wal bahri, a cikin ruwa da kan tudu. Me ya jawo? Amma Allah ya ce bima kasabat aidin nas, saboda mutane abin da suka tsoruruta wa kansu. Jama'a, mu muka jawo kanmu bala'i ko ba mu muka jawo ba? Mu ne. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Sai Allah ya ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, dan mutane su ɗanɗana mugunyar abin da suke aikatawa Allah, la'allahum yarji'una. Wa la'alla idan Allah ya ɗanɗana musu mugunyar rayuwa, Allah ya ɗanɗana musu mummunan yanayi, to wala Allah sa dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah ya haɗa mu da Abdullahi dan Umar a Jannatul Firdausi. Al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi, Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa khamsun idza butulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah ne ya kalli mutanen muhajirin, mutanen Makka gaba ɗaya, yace ya ma'asharal muhajirin, ya ku sahabbaina mutanen Makka gaba ɗayanku, khamsun, akwai wasu bala'o'i guda biyar, idhabtulitum bihinna, idan aka jarrabe ku da aikata su. Kafin annabi ya faɗa sai ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, kai ina ma roƙa muku tsarin Allah kada Allah ya sa ku riski wannan lokaci da za a dinga waɗannan bala'o'in. Khamsun idhabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, abubuwa guda biyar in aka jarrabe ku da aikata su, yace kai ina ma neman tsarin Allah kada Allah ya jarrabe ku da aikata waɗannan abubuwa.
Manzo Allah ya ce na farko, lam tazharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Manzo Allah ya ce lam tazharil fahishatu fi qaumin qattu, wallahi zina ba za ta yaɗu cikin al'umma ba gaba ɗaya, ya zamanto zina ta bazu. Jama'a ku duba ku ga yadda zina ta bazu, ƙarama na yi, babba na yi, uwa na yi, ya na yi, yaro na yi, babba na yi, tsoho na yi, matashi na yi, kowa ya zama mazinaci. Na rantse da Allah sai kaɗan daga cikin waɗanda Allah ya tsiratar. Idan aka gaya maka wani sirrin na wani yadda yake zina ko yadda wata take zina, sai ka rasa ina za ka sa kanka. Zina ta bazu a cikin mutane, aure kuma ya yi tsada. Zina ta yi araha, rukhisat fil umma. Zina ta yi araha cikin mutane, aure kuma ya yi tsada. Manzo Allah ya ce ba za ta bazu ba cikin mutane hatta yu'linu biha, har a wayi gari suna bayyana ta. Za ka iya ganin mace kai ka san mazinaciya ce, ita ta san kai ka san ita mazinaciya ce, ta san ka sani. Za ka iya ganin mutum kana haɗa ido da shi, shi ya san kai ka san shi mazinaci ne, kai ka san shi ya san ki mazinaci ne, amma ba abin da ya dama mutane. Hatta yu'linu biha, samari za su je su yi zina da 'yan mata, su zo su yi group suna ba wa junansu labari. Wannan yana ba abokinsa, ai sai da na shawo kanta, ai binta da ne ta yi tun ina dan ranar da muka haɗu, ai wallahi ta ƙi, amma da ne kaza ne kaza ne kaza, a tuni na gama da ita. Na rantse da Allah, haka za su zauna suna hira a tsakaninsu. Wannan yana ba wa ɗan uwansa labarin abin da ya da waccar, wannan yana ba wa ɗan uwansa labarin abin da ya da waccar. Hatta yu'linu biha, manzo Allah ya ce illa fasha fihim at-ta'un, face sai annoba ta bazu a cikin mutane in dai suka koma irin wannan ɗabi'a. Wal auja'u alladhi lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, sannan sai an samu ciwuka da matsaloli na jinyace-jinyace, hawan jini, hawan ruwa, hawan ɗiwa, duk sai ya samu mutane. Ciwon suga, ciwon ɗaci, ciwon, ko ba haka bane? Duk sai ya bazu a cikin mutane. Kuma idan Allah ya tashi, wanda ba sa yin sai kaga Allah su yake jarraba da irin wannan ciwukan, waɗancan ne suka jangwalo musu. Haka ne ko ba haka ba? Duk wata cuta da ba a taɓa samunta a shekara 30, 40, 50, 100 da suka wuce ba, sai an same ta a zamanin. Yanzu akwai wanda idan aka taso shi, wallahi shekara 40 da suka wuce aka karanta mar cututtukan da yanzu suke damu mutane, wannan kaɗai labarin ya isa ya sa ya ƙara komawa ya mutu. Zai ce ashe abin da ke faruwa a duniya ta kenan, eh, la ilaha illallah, sai ya ƙara bingirewa, wallahi sai koma lahira, saboda tsabar yadda ya ji duniyar ta rikici. Duk iyayenmu ba su san irin waɗannan cututtukan ba wallahi. Saboda haka wal auja allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, manzo Allah ya ce sai an samu ciwuka za su faru da al'umma wanda ba a samu a mutanen da suka gabata ba. Walam yamna'u zakata amwalihim, manzo Allah ya ce ba za su hana zakkar dukiyarsu ba, illa ukhidhu bis-sinin, face sai an kama su da fari, damuna ta zo a gagara samun ruwa, ruwan ko kuma ya zo da bala'i, ya zo da tsunami, duk ya biya cinye amfanin gonan. Kalla abin da ya faru bara a damunar bara, haka ne ko ba haka ba? Ruwa ya zo ya danne ciyawa, ya danne shuka, ya ruguza gidaje, ya bi jeji gaba ɗaya, ka samu gona shekta 30 malam da masara ta fara goyo kore shar, ruwa ya biya danne ta. Shi ma yana daga cikin asini, yana daga cikin fari. Illa ukhidhu bisini. Wa shiddatul mauna ko mu'una, manzan Allah ya ce sannan sai Allah ya jarrabe su da tsananin rayuwa, rashin tabbas a cikin lamarinsu, ga amfani, ga abinci, ga masara, ga shinkafa, Ga duk abin da ake buƙata akwai, amma kuma na rantse da Allah sai an ci gaba da kuntatacciyar rayuwa ta rashin walwala. Don haka za ka ga yanzu jama'a, ga abincin ana da shi, amma baka da kuɗin saya. Shiddatul ma'una ko mu'una. Ga masara kana gani a shago, amma wallahi baka isa ka ɗauka ba saboda baka da kuɗin saya. Ga sugan kana gani, ga madarar kana gani, amma wallahi baka isa ka taɓa ba saboda baka da kuɗin saya. Shiddatul mu'una. Mangwaro ne kana gani kana haɗe yawu, amma ya fi ƙarfinka. Haka ne ko ba haka ba? Shiddatul mu'una. Duk abin da ake gani gashi kana ganin sa, amma ya fi ƙarfin mallakarka saboda tsananin rayuwa da Allah ya dannu wa mutane. Jama'a, muna cikin wannan hali ko ba ma ciki? Da haka ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana. Mutane ba za su tauye almikiyal, ma'auni, wal mizan, da abun gwaji ba, illa ukhidhu bisinin, face sai an kama su da fari, wa shiddatul mu'una, kuma sai an kama su da tsananin rayuwa da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da rashin walwalar abinci da kuɗi a aljihunsu da rashin kwanciyar hankali cikin rayuwarsu. Abu na uku, manzo Allah ya ce wa jawri sultani alaihi, kuma sai Allah ya jarrabe su da zaluncin shugabanni a kansu. Shugabanni za su yi ta cutar su, kuma wallahi ba yadda suka iya da su. Yana faruwa ko baya faruwa? Walam yamna'u zakata amwalihim. Manzo Allah ya ce ba za su hana zakkar da suke samu ta cikin dukiyarsu ba, illa muni'ul qatra minas sama, face wallahi sai an hana su ko da ɗigon ruwa na sama, ko kuma a sauke ruwan bala'i ya sa abin ba zai yi amfani ba. Ga ruwan ya sauka, amma ko babu amfani. Kaga mutum malam ana lissafa jama'a, wallahi inda manyan mafi masu kuɗi za su yi zakka ta tsakani da Allah, ina mai tabbatar muku cikin kaso 100 na talaucin da mutanen ƙasar mu suke ciki, wallahi kaso 75 zai ragu. Kaso 75 zai ragu. To amma zakka ce na farko akan ƙara masu ƙarfi ƙarfi da ita. Mutum ne shi kansa ya kai ya fitar da zakka, sai ya ɗauki 500,000 a bashi ko miliyan 1. Tsakani da Allah, shi fa kansa yana da dukiyar da shi ma ya kai ya fitar. Me yasa ba za a ba wancan da ba shi da shi ba? So ba a yin abin yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi. Allah cewa ya khudh min amwalihim sadaqatan.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Na'am.
إن صلاتك سكن لهم.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan, karɓa daga cikin dukiyarsu sadaka, tuzakkihim biha, wanda zaka tsarkake su da ita, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, wanda zaka tsarkake su kuma ka wanke su da wannan sadaka din. Wa salli alaihim, kuma in ka karɓa kai musu addu'a Allah ya saka musu da abin da suka yi. Inna salataka sakanun lahum, domin sallarka ko addu'arka gare su nutsuwa ne a gare su. Kuma a cikin hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Za a karɓi zakka daga mawadatan cikin al'umma sai kuma a kai ta zuwa ga talakawan al'umma. Haka ne ko ba haka ba? To sai malamai suka ce him him ɗin nan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, sai aka ce to mutanen Barundi idan an karɓi zakkar masu kuɗin Barundi to a bawa talakawan Barundi. Shine tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. In an karɓi na Bolari to a bi daga masu kuɗin Bolari to a bawa talakawan ina Bolari. Idan an karɓa daga masu kuɗin Fantami a bawa talakawan ina Fantami. Jama'a kun fahimci magana da kyau ko? In an karɓa daga Jeka da Fari, masu kuɗin Jeka da Fari a bawa talakawan ina Jeka da Fari. Idan duk anguwannin Gombe za su yi haka, dan Allah talauci zai ragu ko ba zai ragu ba?
Amma ba za a yi haka ba. Don haka akwai zakkar da wani zai yi ta dan siyasarsa, akwai zakkar da wani zai yi ta dan alaƙarsa da wani, akwai zakkar da wani zai yi ta dan yana neman wance. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ko gidansu masu kuɗi ne, sai ya ƙara wa yayunta da ƙannanta da ubanta. Jama'a, yana faruwa ko baya faruwa? To ta za a yi talauci ya ragu cikin al'umma? Su don haka manzan Allah ya ce walam yamna'u zakata amwalihim, mutane ba za su hana zakar dukiyarsu ba illa muni'ul qatra minas sama, face sai an hana su ɗigon ruwa daga sama. Walaulal baha'imu lam yumtaru, haka manzan Allah ya ce, ba dan dabbobin cikin su ba da ba za a ba su ruwan ba ma. Yanzu kenan albarkacin tumaki muke ci. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah, haka manzan Allah ya bayyana. Walaulal baha'im lam yumtaru, ba dan akuyar anguwarku ba, wannan da kare na ta tana me ɗin, to kuma dalilin ta Allah ke baka ruwa. Walaulal baha'im. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wannan. Sannan manzan Allah yake cewa walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi, mutane ba za su warware alƙawarin da suka yi wa Allah ba da alƙawarin da suka yi da manzan Allah ba, illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim, face sai Allah ya ɗora musu wani maƙiyi akan kansu wanda kuma ba cikin su ba. Allah sai ya turo wani mugu ya zo ya ta'azabtar da mutane mala, ya yi ta wahalar da mutane, ya yi ta gara mutane, ya yi ta ƙwace dukiyarsu. Yanzu ku duba ku ga wai turji, turji, turji jama'a. Alaramma turji wai ya gagari gwamnatin ƙasar nan. Har yanzu ni ban san ya aka kare da maganar turji ba fa, kuma na san kuma ba ku sani ba. Amma ƙarshen ta me za ka samu? Me za ka zo ka samu? Za ka samu yana nan har yanzu yana ta turji ɗin shi.
Sabon gwamna ce zai kama shi.
Ya ce zai kamo shi ko?
Gwamnan nan ba.
Ta.
Ya ce zai kama shi.
Allah sai ya ɗora muku wani mugu. In an nuno shi a talabijin sai ka gan shi wani wawa da shi hakan nan, wani gaula da shi hakan nan, wani gauraka da shi hakan nan. Amma kuma a hakan ya gagari gwamnatin ƙasar ku. Aduwan min ghairi. Allah sai ya turo wani mugu ya zo ya dira a kanku, ya hana ku sakat, kuma a rasa yadda za a yi da shi. Ku kuka jawo kanku. An gane magana da kyau ko? Fa akhadhu ba'd ma fi aidihim, ya dinga ƙwace abin da yake hannun mutane. Manzo Allah ya ce abu na biyar, wa ma lam tahkum a'immatukum bi kitabillah wa yatakhayyaru mimma aidihim. Mutane ba za su bar ko shugabanninku ba za su daina muku hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ya zama suna zaɓar shari'a, suna zaɓar abin da suka ga dama. Illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum, face sai Allah madaukakin sarki ya sanya yaƙi tsakaninsu, bala'i a tsakankanin shugabanni. Wannan ya soki wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya shiga gidan rediyo ya kaca kaca da wancan, wancan ya shiga gidan rediyo ya ce wane ne gwani. Ai ta faɗa ta faɗa tsakaninsu. Wannan faɗan ya hana su damuwa da damuwarku, ya hana su kallon meye matsalolinku. Kuna ganin dai abin da yake faruwa a ƙasar nan. Ana ji ana gani ƙasar tana cikin fitina, amma shugabannin sun gagara su mai da hankali akan fitar da ita daga fitina. Haka ne ko ba haka ba? Abin da ya kamata su mai da hankali a kansa su damu da shi, ba a kansa suke ba. Yanzu don Allah jama'a, yanzu don Allah, don Allah, yanzu a halin da ƙasar nan take ciki, in ban da damuwarsu ne damuwarsu, ya isa ya kai a ce an kawo mana matsalar cashless policy a ƙasar nan? In ban da tunanin shugabannin kwata-kwata ba akan ya za a yi me surviving yake ba. In har mutanen nan suna damuwa da damuwarmu, suna kallon matsalolinmu, suna shiga cikinmu, suna ganin meye damuwarmu, yanzu don Allah ɗan Najeriya matsalan cashless policy ne ta dame shi? Wanzu wannan matsalar jefa mu bala'i za ta ƙara yi ko kuma fito da mu daga bala'i?
Jefa mu ta ƙara yi. Amma me ya faru? Manzon Allah ne ya faɗa cewa nan gaba za a zo a sami shugabanni wanda babu ruwansu da matsalolinku. Kawai duk abin da za su yi, in dai zai sa su su yi nasara a bukatunsu, to duk abin da za ku faɗa bai dame su ba. Kuma wannan abin da yake faruwa kenan. Duk abin da za su fito da shi, ka zuba ido da kyau ka gani. Sa'idan natsuwa da duba, duniya ba mu zo zama ba. Dubi khairil khalqi, in ba wauta da rashin natso ba, ka tuna ba za mu dawwama ba. Ka tsaya ka yi tsam da ranka. Duk abin da za su fito da shi, idan ka kalla za ka ga yana da alaka da yadda su za su gyara miyar su ne, amma ba wai yadda ko za ku fita daga cikin bala'in da kuke ciki ba. To ba fa su ba ne, mu ne matsalar. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne mu dawo mu gyara alakar mu da Ubangiji, mu saita lamarin mu da shi, sai mu samu tsira duniyar mu da kuma ina da lahirar mu. Da haka wallahi duk abin da za mu yi, kada mu kuskura mu watsar da lamarin Ubangiji, mu jefar da shi gefe. Wannan zai haifar mana da matsala mai yawa. Ina ganin ya kamata ni kan tsaya a nan. A'a, ina. Wai idza ja alma'u batalat tayammumu. Daga ruwa ya zo to taimama ta ɓaci, sai a yi alwala a samu a sai ta sallah ko? To Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, muna zaune muna cikin tafsiri, ko mu ce tarjamar ma'anonin Alkur'ani, sai muka yi manya-manyan baƙi guda biyu. A ɗaya daga cikinsu muna tare da shi dama a nan, shine Malam Abubakar Sadiq a Pharmacy, wanda aka fi sani da Pharmacy, wanda ɗaya ne daga cikin malamai masu da'awa a wannan gari, kuma muna tare da shi a cikin duk wasu harkoki na da'awa a nan. Duka dai in ban yi kuskure ba, zan iya cewa duka nan kowa ya san shi, ko ba gaskiya ba? To ya zo mana, muna tare da shi. Sannan ba ɗauki lokaci ba kuma sai ga babban malami, Fadilatu Sheikh Alqari'ul Mujawwid, sahibu sunnati wal aqidati wat tauhidi, Malam Umar Shehu Zaria ya ziyarci wannan majalisi namu mai albarka. Gaskiya muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske. Ɗazu ina tafiya a mota ina jin tafsirin Malam Adamu Muhammad Dokoro, sai na ji ya ziyarci shi Malam Dokoro, har malam ya bashi fili ya yi jawabai ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗin jawabansa sosai sosai. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam Umar Zaria ba ɓacacce ba ne ko ɓoyayye ba ne a cikin ku, domin na tabbata muna kallon wato programs ɗinsa over the internet da kuma gidan talabijin na Sunna da gidan talabijin na Albani TV da dai shauransu. Musamman ma Albani TV, kusan program ɗinsa ni baya wuce ni ƙwarai da gaske. Ba ma ni ba, hatta iyalai na nakan zaunar da su su kalla, saboda mutum ne wanda Allah ya bashi hikima wajen iya isar da sako. Cikin ikon Allah, duk zuwan da yake garin nan, Allah bai sa muka taɓa haɗuwa majalisi guda a nan cikin masallacin Miyetti ba, amma ya sha zuwa lokacin ta'alim ɗin Malam Musa Adam Mai Hula. Ni kuma a lokutan ba na samun damar zuwa. To ina ganin duk alkhairan da yake bazawa. A Ramadan shaura kusan sati 2 ko 3, akwai ɗaya daga cikin abokanmu ana ce masa Dr. Sa'id Adamu Tela, wanda yanzu haka yana garin Abuja, ya bar Kaduna. Shi ya kira ni yake min albishir da cewa lallai akwai yiwuwar Malam Umar Shehu Zaria zai shigo zai yi tafsiri a wannan garin, a masallacin Ummina Hawwa'u. To alhamdulillah, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Ban dai samu muka yi magana da shi ba, amma ina da labarin shigowarsa kuma ina kallon dukkanin abin da yake gudanarwa. Malam Umar, muna maka marhabin lale da zuwa, kuma muna cike da farin ciki da jin daɗi na wannan ziyara taka, kuma muna maka addu'a Allah ya saka gama da duniya lafiya. Ni ina masa kirari da uban marayu, masu uban ma ya goya su gaba ɗaya. Eh, dan yana da Alfurqan, menene? Alfurqan Foundation ne ko? Eh, Mu'azu bin Jabal ko? Yawwa, Foundation. Wannan Mu'azu bin Jabal din wato tana ɗauke da marayu masu ɗimbin yawa, kuma ana musu gatan da na rantse da Allah hatta masu iyaye ba sa samun shi. Ba zan iya ƙirga lokutan da na ga Malam Umar Shehu Zaria sun danna saniya sun yanka marayun nan ba, ba zan iya ƙirga lokacin ba. Shanu a yanka, bayan nan a sake yankawa. Na ce to ko ni ma in zama marayan ne kam. Na ce zan fa yi kamfin fa, gaskiya zan koma Kaduna. Wallahi malam, suna samun gudunmawa, kuma yana ai kun san wato mutane suna da wata ɗabi'a yanzu.
Daga an gano ka assasa wani abu irin wannan kuma aka gane da gaske kake tsakani da Allah, wallahi zaka samu masu bada gudunmawa. Domin ana samun waɗanda ba da gaske suke yi ba, ko kuma in gudunmawar ta zo ba sa isar da ita ga waɗanda aka bawa su isar musu. To in aka samu wanda ya tsaya da gaske, wallahi za ka ga mutane suna ta kai gudunmawarsu, suna ta kai gudunmawarsu. To gaskiya Malam Umar Shehu Zariya yana ƙoƙari a wannan fagen. Na ce gaskiya ya mana wayo, domin hadisan da suke magana akan kula da maraya kun san su. Mafi ƙarancin hadisin da za mu kawo shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Da ni da mai rainon maraya haka muke. Annabi ya nuna wannan sabbaha din da wannan yatsa tasa ta tsakiya, ya ce haka muke a cikin aljanna. Saboda haka Malam Umar Shehu Zariya yana da wannan ƙoƙari da karatuttuka, kuma studiyonsa wani irin studio ne wanda na rantse da Allah in ka shiga ciki ba za ka so fita ba. Ga AC, ga haske, da haka in ka fara program sai an ce ka dakata wallahi. Ya tsara da'awa malam da dukiyarsa da kuɗinsa da abin da Allah kuma ya kawo masa daga wani guri. Saboda haka Malam Umar, muna sane da alkhairanka da yawa wanda ba za su lissafu ba. Muna addu'a Allah ya saka ma da alkhairi, kuma shi za mu fara gabatarwa ya tofa mana albarkacin bakinsa kafin mu zo kan Malam Abubakar Sadiq Pharmacy insha Allah ta'ala. Malam, bismillah. To.
Abadu yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun sa a masallacin na aka naɗa mu Umar Shehu Gombe.
Kwarai da gaske.
To ina muku fata alkhairi.
Masha Allah.
Ina roƙon da Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan wuri, ya haɗa mu fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir.
Amin summa.
Wannan faɗi tashi da ake yi na yaɗa sunna tun daga 'yan uwa malamai, Malam Musa, duk da dai tsakani da Allah bayanan da ya aka na wallahi sun wuce iyaka. Wallahi ban kai inda ya faɗi ɗin ba. Ina roƙo Allah kar ya kama ni da abin da ake faɗi, ya kuma yafe min abin da ba a sani ba, ya sanya ni mafi alkhairin abin da ake zato. So amma ina so in gaya muku, kamar yadda Allah ta'ala ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zaɓaɓɓe a wannan al'umma, to haka ya zaɓa masa mutanensa. Hani allakum, ya kuma biya manza Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu albarka, ba tsawaitawa zan yi ba. Kar ku manta, gabanin shigowar wannan wata an yi jana'izan mutane da dama a ban ƙasa. Wasunsu sun fi mu ilimi, balma malamanmu ne. Wasu sun fi mu dukiya, wasu sun fi mu lafiya da ƙarfi, amma lokaci ɗaya Allah ya buƙace su kuma dole sun amsa kira. Ga mu mu da ku, Allah ya shigo da mu wannan wata mai albarka, har an ci fiye da rabi, don duk inda aka maimaita inda aka baro, to kuma fa ya zama tarihi sai mai tsawon kwana. Da wannan nake kira gare mu mu jajirce, mu take totar wurin bin Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kar ai rauni, kar a koma a shagala kuma da neman tumatir da shinkafa da yadin sallah, a bari har sai Allah ya yarda. Ramadana na tafiya, mutane na rauni, amma ita tana ƙara tsada, dan ba a baje kolin ba, Lailatul Qadar ne kuma tana gaba. Allah kuma ba zai bar mu ba sai ya bambance zare daga abawa. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ba zai bar mu haka ba. Wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin. Dan haka himma dai, himma dai, Ramadanan dai Ramadanan ne, Allah dai Allah ne, aljanna ita ce manufa. Min huna nabda wa fil jannati naltaqi.
Insha Allah.
Mu dage mu jajirce anan. Yan uwa masu albarka, wahala ba ma'auni bane idan Allah zai yarda. Duk abin da zai sa Allah zai yarda da mu, to wallahi ba wahala bane shi. Babban abu a ce da kai inna hadha kana lakum jazaa'a wa kana sa'ikum mashkura. Kasuwancin ta riba, zo ga aljanna. Inna fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala ma la khatara ala qalbi basharin. Aljanna ne zaka ga mulki da iko. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Duk abin da kake nema, dan uwa, bai kai maka yardan Allah ba. Kuma yardan Allah so ɗaya ake samu, kuma wallahi ba a samun yardan Allah da sanyin jiki. Allah ta'ala ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sai ka yi da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ala, ku saurara, inna sil'atallahi ghaliya, hajar Allah tana da tsada. Yanda kaga kana neman ofishi babba Abuja, sai kai firamare, kai sakandare, ka sha rana, an ma carry over, an ma demotion, an repeating, an anshi kuɗinka da ƙyar da faɗi tashi, Je ka amshi kwali ka zo kana shaƙatawa kana buɗe ƙirji, to wannan ƙararriya ce. Duk abin da kake nema, wani ma bai taɓa bokon ba, Allah zai bashi abin da ya fi naka. Bal an ba kafiri ma abin da ya fi wanda ka mallaka. Amma wallahi duk wanda ka gani a aljanna mumini ne na gaske tantagarya. Malam yayi magana akan zakka a nan, na biyo tun daga hanya ina biye da abin da ake yi. Annan zakka asalin ta tsarkaka ce. Tsarkakan nan ya shafi ayyuka, ya shafi dukiya. Duk damar da Allah ya baka, ka yi amfani da ita wurin bin Allah. Kar ka yarda kana da dukiya ko kana da mulki ko kana da faɗa aji ko kana da hikima ko kana da ƙarfi, a ce musulunci bai da kaso a cikin rayuwanka. Wannan sai zama tsuntsu ma a lokacin Annabi Suleiman ya fi ka amfani kenan. Saboda huda huda ya ga ana abin da bai dace ba, ya zo ya kawo ƙara, ya ce dan me jama'a za su yi ma Allah haka? Ma'ana bai dace a yi ma Allah wannan ba. To kai dan uwana, ma za qaddamta lidinillah? Me kai ma addinin Allah? Yau da za ka bar duniya, wani gurbi za a kalla a ce kai, da wani nan da ba haka ba? Menene shi? Ko mun kankantansa, menene shi? Domin babu musulmin da Allah bai bashi wannan damar ba, babu shi. Duk wani musulmi a ban ƙasa Allah ya masa bai wanda zai iya samun rahama a cikinta. Idan ana maganan fiqihu a cikin sahabbai, su Mu'az ake magana. In ana maganan tafsiri, su Abdullahi dan Abbas ne. In an zo zara kan sakali akan makiya, su Khalid ke shiga gaba. Da fiqihunka da nahawunka duk gefe za ku koma. To kai me Allah ya baka? Me kake yi? Akwai abin da Allah ya baka wanda mu ɗin nan da ke nan mu ba mu da shi wallahi. To ka duba ka gani, Allah ya buɗe maka ƙofofi. Ina ƙara tunasar da ku hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙofofin aljanna fa yanzu da muke magana wallahi dukkan su a buɗe suke, da nassin hadisi wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ƙofa ɗaya da za a bar ta a rufe, dukkan a buɗe suke. Yanzu dan Allah sai ai kwana 30 ba mu samu wani wuri da muka yi kundin bala mu ma muka shige ba. Ya kamata ka zo ta inda in an ce ina masu sadaka, mala'iku su ganka present kana wurin. Har sai Allah ya ce kai, wannan dan zariyan ya ishe mu, ku kai shi firdausi. Ko ba haka ba ne? A ce ina gwambawa ɗiban fari, ba a kwana da ku ba an tashi da ku, mutanen kirki, kuma ku mara duk a dafa. To ba daga nan shikenan ba? Ladan ya isa ya kira mana sallah wannan lokacin. La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lugub. Wai ladanin masallacin ya ce zan zo in kira sallah, na ce da ana mari aljanna ko zan mare ka. Yanzu duk sallar da muka yi a karwa kalla, ai mun gama sallah. Ai aljanna batun hurun inda mazaunan giya ake yi. Ko ba haka ba ne? Fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. To sannan ka zo ka bata, ai mun an gama malam. Jama'a, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Wannan ita ce wasiyan Allah ga mutanen farko da na ƙarshe. Ita ce kuma abin da Allah ya rufe Alƙur'ani da ita: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. In ka san kana cikin masu zunubi, watan Ramadana training ground ne ka daina zunubin nan. Ka daina, ba da shi aka haife ka ba. Ba ka da gata kaman Allah, na rantse da girman Allah. Duk abin da kake ji za ka samu daɗi a ban ƙasa ba ta kai yardan Allah ba. Ka lallaba Allah ku haɗu lafiya da shi. In kana cikin masu tauye mudu a kasuwa, ji tsoron Allah ka cika mudu. Baka zo da yunwa ba, tun kana ciki Allah ke ciyar da kai, ya tanada maka arzikin da ba za ka yi talauci ba. Ba sai ka cuci wani ba. In kana masu juya litan gidan mai, a rage wannan farashin. Aka ga an rubuta 199 amma abin da aka matsa maka bai wuce 160 ba. Wailul lil mutaffifin ta ishe ka wa'azi. Baka bukatan ka cuci wani kafin ka samu abin da ranka ke so. Babba abin da kake buƙata, Allah yarda da kai. Ba wanda Allah taɓa yarda da shi ya walakanta ba, wannan mutum ba a yi shi ba, ba kuma za a yi shi ba. Don haka ni zumunci ya kawo ni da kuma fatan alkhairi. Mala Albani, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka gama da duniya lafiya, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Wannan gari Allah ta'ala ya saukar da albarkansa a cikinsa. Duk abin da yake fitina ne, Allah ya raba ku da shi da sauran garuruwan musulmi. Allah ka haɗa so da ƙaunan junanmu akan wannan addini. Allah ka sa muna cikin bayinka da za a yafe musu a wannan wata don tsarkin sunayenka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Yan uwa, mun ji a nasiha mai gwabi daga bakin dan uwa Malam Umar Shehu Zaria. Wallahi mutum ne wanda Allah ya masa hikima.
Lokaci guda zai isar da sako wanda in dai da gaske kake kuma kana daidai da ka karɓi saƙon Allah, to Allah za ka same shi a gurin Malam Umar. Tun ne wanda Allah ya yi masa hikima da basira wajen iya isar da sako. Kankanin lokaci zai kawo maganganun da za su dafa ka da ruwan sanyi. Wallahi ka dahu sosai, kai lugub da izinin Allah. Saboda haka muna addu'a Allah ya biya shi da aljanna, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni gaskiyar magana na ji daɗi fiye da yadda kuke tsammani da zuwan Malam Umar, domin lokacin da Dr. Sa'id ya ce min zai zo, ni har ina jin kamar abun ba mai yiwuwa bane, saboda wallahi mutum ne wanda yake da al'amura masu ban sha'awa na nishaɗi na da'awa a inda yake. To amma na san an sha gwagwarmaya, duk da ba da labari, amma na san an sha gwagwarmayar kawo shi gaskiya. Saboda haka mutanen Gombe, ku yi ƙoƙari ku amfana da alherin da Allah yake haɗa ku da shi. Allah yana turo mana manya-manyan malamai, suna zuwa nan suna nasihantar da mu, suna karantar da mu. To amma akwai rauni dangane da wasu mu wanda ba sa morar wannan abin da ake yi. To gaskiya ku yi ƙoƙari. Masallacin da yake tafsiri, Malam Abubakar bin Mustapha ya yi tafsiri a masallacin tsawon shekaru 4 ko 5 haka, shi yake tafsiri a gurin. To daga baya shi ma abubuwa suka yi yawa, ya canza gurin tafsiri wanda mutanen gurinsa suka ce lalle suna buƙatar shi. To sannan shi ma yanzu ga malam ya zo, kuma ba mu san ranar da zai daina zuwa ba kuma da izinin Allah. To a yi ƙoƙari a dinga zuwa ana sauraron tafsirin nan, kada a yi wasa. Kuma na san ana sa tafsirin a gidajen rediyo, a dinga bibiya. Akwai karuwa ƙwarai da gaske, akwai alheri ƙwarai da gaske dangane da rayuwar malam. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, Allah ya tayar cikin zurriyarsa da 'ya'yansa wanda za su tuntuɓi wannan aiki su isar da shi inda shi bai iya isar da shi ba. Allah ya haɗa mu da shi fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Na addu'a Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya fi mana. Allah ya sa albarka a rayuwarmu, Allah ya sa albarka a cikin gidajenmu, Allah ya sa albarka a iliminmu, Allah ya sa albarka a dukiyarmu, Allah ya sa albarka a cikin 'ya'yanmu, Allah ya sa albarka a cikin matanmu, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya haɗa mu da su a jannatul firdausi, Allah ya zaunar da mu a wannan ƙasa da kuma waɗannan garuruwa namu lafiya. Allah ya yi mana duk wata damuwa da baƙin ciki na duniya da lahira baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum.